Shuhada. Bismillah. Kai, kai. Kawai ma ce sarkai malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز المعتز بعلو عزه عزيز، وكل عزيز بعزة الله يعتذر. يا عزيز تعزرت بعزتك، فمن اعتز بعزتك فهو عزيز لا ذل بعده، ومن اعتز بدون عزتك فهو ذليل. إن الله لقوي عزيز، وإنه لكتاب عزيز، وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز. فيا أيتها الأعزة الذين اجتمعت هنا، أحييكم بتحية الإسلامية كريمة عزيزة، تحية من عند الله مبارك طيب عزيز، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya dasa kafaɗinmu a wannan wuri mai albarka gaban 'yan uwana masu albarka wanda lokaci ba zai ba da damar zayyano su ba. Lalle an haɗa mutanen kirki a wannan wuri mai albarka. Shugaba ta Imwan Malama Mariya, shugabar Women in Da'awa, shugaban Nisa'us Sunna Hajiya Rukayya Baba Marte, Hajiya Ramatu mai sararin Cancangi, ‘yan uwana ɗalibai da muke rarrafe wajen harkar neman ilimi, gwarzuwa ta karatun Alƙur'ani, mahaddaciya gangaren mai fassara Alƙur'ani ta shiga ta fita, Malama Zainab, da dukkan wanda ya zo wurin nan, Allah ka ba mu aljanna. Wa ke son aljanna? Ina 'yan aljanna? Ku ɗaga hannu ku ce Allahu Akbar. Wannan kabbar ba ta 'yan aljanna ba ce, a maimaita. A cika ɗaya ta zama wutiri, inna Allaha witran yuhibbul witr. Allahu Akbar. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu a gidan aljanna maɗaukakiya, ya ƙaddara haɗuwar mu gidan aljanna da alkhairi, ya sanya malaman wannan makaranta da ɗalibanta su ci gaba da zama madubin alkhairi a idon jama'a. Wayannan kyawawan amare na Alƙur'ani da suka zayyano karatun Alƙur'ani gwalagwalan muryoyi, Allah kai musu zaɓin mazaje na ƙwarai masu albarka. Ka ɗaga darajojinsu, ka sanya su ci gaba da zama malamai na alkhairi, su yi gadon gado, su zama magada annabawa. Allah ka gina wannan makaranta ginawa, ka ɗaukaka ta ɗaukakawa, ka martaba ta martabawa, ka daraja ta darajawa, ka san mata daga cikin falalarka. To alhamdulillah, babu maudu'i, amma magana ce akan harkar neman ilimi. Kuma mai ilimi da wanda bai da ilimi baya taɓa daidai. Allah ma ya girmama mai ilimi a cikin Alƙur'ani mai girma. A ƙarshe ke ce musu innama yatazakkaru ulul albab. Sannan Sayyidina Aliyu yayi wani baiti ya ce radina bi qismatul jabbaru fina, sai ce lana ilmun walil a'da'i malu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal hilma ilma hayyun la yazal. Yake cewa mun yadda da cewa muna da ilimi, maƙiyanmu suna da dukiya. Ya ce amma mu sani cewa dukiya amfaninta ‘yan kaɗan ne matuƙar ba a biyar da ita akan bin sunna da aikin Allah ba. Ya ce amma ilimi wanzajje ne, baya mutuwa, baya gogewa. To abin da nake so, wannan nasiha ɗalibai zan yi ma 'yan sauka, ko samu natsuwa, 'yan sauka da ku nake. Duk malamin da ya karantar da ku to ya fi kowa a wurinku, ya fi kowa a rayuwarku. Domin malami shine ya ɗora ku akan turba ya kuma miƙa muku makullin aljanna. Matuƙar idan kuka bi abin da kuka ce kun rabauta. Matuƙar idan kuka bi abin da malamanku suka nuna muku kun rabauta.
Saboda haka mu riƙe malamanmu da daraja, mu so su irin san da muke ma iyayenmu. Idan Allah ya kai mu wani gaci, mu fidda su, mu nuna su domin su tabbatar da cewa wayannan 'ya'yan da suka rena a cikin aji ba 'ya'yan banza ba ne. Kuna ci na? Babu inda ya fi malami, babu abin da ake darajawa a duniya sama da malami. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma mai karantarwa ne. Ya karantar da al'umma, ya samu almajiransa, sahabbansa, su ma sun karantar da al'umma. Matan manzan Allah sun karantar da al'umma, mata magabata sun karantar da al'umma. Saboda haka duk wanda ya baki ilimi, to mutum ne mai daraja, mai kima a rayuwarki, wanda ba za ki iya mantawa da shi ba. Ina mai jawo hankalinku da kar ku manta da malumanku wajen yi musu addu'a ta alkhairi da neman musu daraja a wurin Allah subhanahu wataala, da neman Allah subhanahu wataala ya daga darajar su. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya sa a dace. Kasantuwar cewa akwai lokaci wanda yake ƙurarre kuma ɗan ƙaramin lokaci aka bani, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan taron ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka zaɓa mana shugaba na gari wanda zai zama mai adalci a kowace jam'iyya yake. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan zaɓe da yake tahowa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Wanda suka assasa wannan taro, tun daga kan shugaban makaranta har zuwa memba na wannan makaranta, Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. Ya Allah, ka sa mu tattaru a cikin ladan, ka nannaɗe mu kamar tabarma, ka zazzage a gidan aljanna babu hisabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizani.